So guys, today's video zan nuna muku yadda za ka yi amfani da ChatGPT as a student, like kai ɗalibi ne ko ana baku wani assignment ko akwai abubuwan da yake shige maka duhu ko irin wasu word haka ko dai duk wani abu dai da ya shafi wannan ɗin makaranta yana rikita ka. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi amfani da ChatGPT ya yi helping ɗinka akan karatunka. So guys, before mu shiga cikin bidiyon, ina roƙon ku da ku danna mun subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku yi share ɗinsa. So kamar yadda na faɗa muku, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi amfani da ChatGPT as a student kuma ya taimaka maka wajen yin karatunka. Wanda shi ChatGPT duk abin da ka tambaye shi is like so an yi programming ɗinsa ne kaman na da tunanin ɗan adam haka, AI ne, artificial intelligence. So duk abin da ka tambaye shi ko ma menene zai baka amsa. Za ka yi chatting da shi kaman kana magana da abokinka. Zai taimaka maka matuƙa sosai da sosai akan karatunka. Like ko kana da wani project ko kuma akwai wani research da kake yi akan wani abu, zai taimaka maka sosai da sosai. Ko kuma an baka assignment ko dai wani abu makamancin haka, even in assignment ɗin ma na maths ne, zai iya maka solving wannan assignment ɗin kai tsaye. So kai tsaye bari mu shigo cikin ChatGPT wanda za ku iya samun sa a cikin Play Store na wayanku ko kuma App Store wayanda suke da Apple. Haka kuma idan wayanka ba za ta iya ɗauko shi ba, za ka iya zuwa direct ta website ɗinsu, za ka shiga ta Chrome ka yi chat, ka yi searching na ChatGPT. So idan ya shigo kamar haka, so wannan shi ne. So kamar yadda na faɗa muku, za ka yi chatting da shi is like kaman abokinka haka. Kawai na ce masa, "Hey, so ka gani, how can I assist you?" So like a yanzu bari na gwada tambayansa me zan tambaye shi, me zan tambaye shi. Like yanzu bari na gwada tambayansa word. Like kamar yanzu ka ga wani word ko wani ya maka wani magana, sai ka ga wani word sai ya rikita ka word ɗin, ka kasa gane me word ɗin yake nufi. Maybe akwai abin da za ka ga ko da ka je a cikin dictionary na Hausa, idan ka yi searching ba su baka full meaning na wannan word ɗin. Za ka ga kawai sun maka bula bula dai, baka dai gane ba dai, a taƙaice dai baka gane me word ɗin yake nufi ba. So za ka iya zuwa ka tambayi ChatGPT, zai maka explanation clearly. So like yanzu bari na gwada tambayansa what is me zan tambaye shi, we ask him junk. So yanzu idan yanzu na tambaye shi wannan word ɗin, so ka gani yanzu gashi nan ya bani "Typically refers to thing that are considered useless or unwanted", kaza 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 bla bla. So yanzu idan ya bani wannan, maybe ban gane ba, still shi ma ban gane me yake nufi ba, zan iya sa masa, let's say in sa masa "more explain". So idan na sa masa "more explain", okay, na wannan na tsai da shi more explain ya dai. Yawwa, so yanzu na ce masa ya mun ƙarin bayani. So kun gani yanzu gashi ya mun su gida gida. Surely can refers to a variety of things, gashi nan physical object, wane wane ne, kuma kowanne ya mun bayanin sa. So still idan ban gane ba, zan iya tambayan sa kawai a kalma ɗaya menene in one word, in one word kawai menene wannan joke ɗin a kalma ɗaya, gashi nan ya bani. So still idan abun ma ya sake shige mun duhu ban gane ba, zan iya ce masa "I don't understand", ban gane ba fa. So idan yanzu na ce masa ban gane ba, so zai sake mun bayani clearly. "Apologize for the confusion. In one word can be described as" gashi nan wane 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 wane. Still in baka gane ba ma, za ka iya sake tambayan sa, zai kuma sake maka bayani akan wannan abun har sai ka fahimci menene. So like so za mu iya haka, za ka iya tambayan sa duk wani assignment ɗin da aka baku. Like let's say mu ce masa what is, let's say mu ce biology. So kawai in tura masa menene, ina tambayan sa "What is biology?" So it's like kowane abu aka baku, to gashi nan: "Biology is a scientific study of living organism, including their structure, function, growth, evolution, distribution", gashi nan dai da sauransu. So haka kuma idan akwai wani definition na wani abu ne ma kake tambaya, za ka iya zuwa kawai ka direct ka tambaye shi. Ka ga wannan wani sauƙi ka samu ba tare da ka je Google kana ta tambayan menene kaza, menene kaza, menene kaza. Ka ga wasu website ɗin ma suna baka abu nonsense abu kawai, shirme shirme. So haka za ka iya zuwa, zan iya tambayansa types of kaza ko in tambaye shi kaza. Haka kuma kamar yadda na gaya muku, idan maths, maybe an ba ku wani assignment ne ma na maths, so ko da ka iya zuwa ka tambaye shi, ka ce masa "Solve this", ya maka solving na wannan maths ɗin, kaza plus kaza ko minus kaza ko raised to power of kaza kaza kaza, ka rubuta masa question ɗin, shi kuma zai maka solving na wannan maths ɗin. Haka idan ya maka solving, maybe ya kawo maka zallan answer in baka gane ba, za ka iya ce maka, za ka masa magana ka ce ya baka shi step by step yanda yayi ya samu wannan answer. Zai baka step by step, wanda na tabbata kai ma idan ka duba wannan za ka ga haka ne. So za ka iya trying ɗinsa, ka nemi wani maths ɗin da ma already ka yi solving ɗinsa, ka tambaye shi, za ka ga zai baka amsan daidai ko ba zai baka ba. Na ba ku wannan satan amsan, ku gwada. So I'm not good a maths, that is why. So haka any question da kake tambaye ko kuma an ba ku ku je ku yi research akan wani abu, so za ka iya zuwa ka tambaye shi wannan abun menene kaza, ko kuma ya ake yin kaza, ko ya ake yin kaza. So idan ya baka abun da za ka yi as a student, like ya baka assignment akan an ce ku je ku nemo kaza. So idan ka zo ka tambaye shi kaza kaza kaza, menene definition na kaza, ko ya za ka yi kaza, ko types of kaza, ko wani abu dai da aka baku na wannan assignment ɗin. Idan ya zo, so a bayan ka ya baka, so kai kuma wajen kwafa abun, ka gane, dole ka san akwai yanda za ka ɗan yi utilizing ɗinsa, za ka ɗan gyaggyara shi. Sabida ka ga ya danganta dai da yanayin yanda malamin kun ya san ka. Kun gane? So kai ma za ka ɗan gyaggyara shi yanda za a ce eh, kai ne ka yi, ba maka aka yi ba, ko kuma ba zuwa ka yi ka kwafo a wannan ba. So akwai abubuwan da kai ma za ka ɗan gyaggyara shi ya fita abun ya bada kyau, kai ma ka ɗan saka naka basiran, kar kawai ka sakankance shi ya maka komai. So kun gane? But amma zai baka definition ne exactly, zai baka ainihin definition ma na abu ko kuma ko na wannan assignment ɗin, ainihin amsan zai baka. Ba wani kwana-kwana ko ka je ka ga ba haka ba ne. A'a, ainihin abun zai baka. So kawai kai ne dai za ka ɗan saka naka kai ma basiran, sabida kai ma ka gane abun fa. Kun gane? So kai ma ka gane abun. So haka kuma idan kana so maybe ka koyi wani abu, wannan ChatGPT zai iya koya maka karatu. In ƙare muku magana, yanzu misali kana so ka koyi, ka ƙware akan biology. So za ka iya zuwa ka ta yin tambayoyi wa ChatGPT ɗin nan har sai ka koyi abubuwa da yawa a biology, har sai ka gane menene biology, me ya ƙunsa. Kun gane? Za ka iya zuwa ka ta masa tambayoyi. Kun ga wannan dama ne. Akwai malamin da ba zai yiwu ka je kana ta masa wasu tambayoyi akan ya kaza ya kaza ba, ko kuma maybe an muku karatu a makaranta, so sai baka gane abun ba. Kun gane? Baka gane abun ba, so za ka iya zuwa nan wajen ka koyi wannan abun. Duk tambayan da kake da shi za ka iya masa. Duk tambayan da ko me ka ce masa zai maka. Idan ka ce maka bayani in kaza ne ma, duka zai maka bayani dalla dalla yanda za ka fahimta. So kun ga wannan zai taimaka maka matuƙa sosai da sosai. Like ko karatu aka muku baka gama gane abun ba, even na faɗa muku ko na maths ne ko mathematics ne. Kuma wani abun daɗi ma, wannan ChatGPT in yana jin Hausa. Yana jin Hausa. Kun gane? Bari na gwada ce masa ya min Hausa ma, "Can you speak Hausa?" So okay, Hausa, Hausa, ban rubuta Hausan ba. Yes, I can communicate in Hausa. What do you like to know or discuss? So kun gani yana jin Hausa. Okay, so let's say mu ce me zan ce masa? So dai in na tambaye shi dai kawai zan a ƙarshen zan ce masa ya mun bayani in Hausa, so zai maka bayani, but amma kusan Hausan wannan ɗin za ku ga Hausan ba kamar namu ba ne dai, wani abun dai ba su ba shi asalin kalmansa. But amma yana jin Hausa, za ku iya communicating da shi da Hausa ma. Ba lallai sai da Turanci ba idan Turancinka ba ta nuna ba, ko kuma ba Turancin kan sai a hankali. So za ka iya magana da shi. Kuma daɗi na da shi wannan, ko da irin baka gama Turancin kan bai gama wannan ba, in dai ka za ka iya yin magana yanda za a fahimce ka. Like ka yi correction, kana so ka ce masa ko "Can you speak Hausa?" Sai irin dai ka yi correction a wani waje dai Turancin ba ta zama daidai ba, kawai shi in dai ya gane me kake nufi zai baka amsa akan wannan abun, zai gyara maka. Ba lallai wai sai ka sa correct yanda ake yi ba. In dai ka yi mistake ma misali, amma dai an irin duk wanda ka masa magana ko waye ma zai fahimci me kake so ka ce.
To shi ma haka wannan ChatGPT ɗin yake. In dai ya fahimci me kake so ka faɗa, to zai baka amsa akan wannan tambayan kan ba lallai sai ka sa masa turancin correctly ba. Kun gane? So zai taimaka maka matuƙa sosai. So ya kamata gaskiya student har da wa'inda ba student ɗin ba ma ku ɗauko wannan ChatGPT ɗin, wanda akwai ana za ka iya making kuɗi da wannan ChatGPT ɗin ma, ana samun kuɗi da shi. Wanda akwai bidiyon da zan muku shi ma, next video ɗin mu zan muku bidiyo akan yadda za ka samu kuɗi da ChatGPT. So idan kuna so in ɗaura muku wannan bidiyon da wuri, za ku iya rubuta min next video a comment section, ni kuma zan ɗaura muku wannan bidiyo ɗin da sauri. Haka kuma ku yi like ma wannan bidiyon. And then kuma akwai Telegram channel ɗina, wanda akwai update ɗin da ba zan yi na ɗaura su a nan YouTube ba. So akwai link na Telegram group ɗina, za ku iya dannawa ku yi joining domin kuna samun update akai akai. Kamar yadda na faɗa muku, akwai videos ko kuma wani update ɗin da na ƙaruwa ne, imma na making kuɗi ko kuma wanda zai taimaka muku. So ba zai yiwu na kawo su nan YouTube ba. So sai a can Telegram channel ɗin nake ɗaura su. So za ku iya danna link da yake description na wannan bidiyon ku yi joining na Telegram group ɗina domin kuna samun update akai akai. So guys, a nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da like, kar ku manta da subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku sharing bidiyon domin ya taimaki mutane da yawa, like student da waƴanda ma ba student ba. Thank you.